Amsa muke nema, wacce ce? Wai wacce ce? Ku zo ku ba mu. Kun san dai ai masaban ba a yi ta ba sai da ya girma yi karatu tukunna ya zama malami ko? To kafin ya girma ya zama malami, wace masaba yi? Ya ibada su ta wannan lokacin? Tambayar mu da muka yi wa 'yan Tijjaniya kenan, muka ce Muhammadu al-Bakari wanda ya ce an saukar masa da Salatul Fati. To da Allah, kafin a saukar masa, wace salati yake yi? Wace salati yake? Ba amsa har yanzu. 'Yan Tijjaniya sun gagara ba da wannan amsa din su ba mu amsa. Muhammadu al-Bakari kafin ya gunduma ƙaryan cewa an saukar masa da ita, wani salati yake ko baya yi? Malamansa kuma me suka yi? Iyayensa me suka yi? A wai iyayensa me suka yi kafin a bashi Salatul Fati? Me suka yi? Ko su ba musulmi bane? A su fito ce mana ba musulmi bane, da haka ba su ma yi salati ba. Malamansa da suka karantar da shi kafin Salatul Fati a kirkiro ta, ko kafin a ci an yi wahayinta, wani salati suka yi? Ko su ba su yi salati bane, ko ba musulmi bane? To shine muke tambayan su, ai Imamu Malik babansa ai musulmi ne ko? Ko a tarihi babansa musulmi ne. To kafin a haifi Imamu Malik a fito da masaba, babansa wa kan wace masaba? Wai baban Imamu Malik da shi kansa kafin a kirkiro masaba, wace masaba yake bi? Wani wallahi tallahi in ka tara su ba su yi baka amsa ba. Idan suna ba da amsa sun rusa kansu. Iyaka ce maka ba kan wata masaba yake ba, ba kan wata masaba yake, ya aiki da sunnan manzon Allah ne. Haka ne, balle ma ba shi ya ce a masaba ya faɗa ba, ƴan bayansa ne. Allah ya sauwaka. A abun mamaki wadda ta'aliki na ƙarshe da danyi, na ji wani jahili daga cikinsu wadda jahilcinsa har akwai na sayarwa ma, ko kuma mu ce huwa halu min Abi Jahil, ya fi Abu Jahil jahilci amma da sunan malanta. Kun san abin da yake cewa? Wai waɗannan mutane mu kenan da ire-ire na sun zo suna rikita mutane, sai mutum ya kawo maka hadisi na tahiya na masaban Shafi'iyya ko na Hanafiya ko na Hanbaliya, a zo ana rikita mutane. Sai ka ja kawo maka wai tahiya na sahabbai, ya kawo maka tahiyan Abdullahi bin Mas'ud, ya kawo maka tahiyan Abdullahi bin Umar, ya kawo maka tahiyan menene Abdullahi bin Abbas, ya kawo maka tahiyan Aisha, ya kawo maka tahiyan Abu Huraira. To ya dami kenan? A'a, gongon wai ka ji wai mun kabari aka je lahira ka ga yadda za a yi. Shin dukansu ba sahabbai bane? Hadisin ma akwai na Shafi'iyya ne daban, akwai na Malikiya daban, akwai na Hanafiya daban, akwai na Hanbaliya daban, akwai na Auzaiya daban, akwai na Laithiya daban. Wannan wani jahilci ne. Me yasa ba ku magana ta ilimi? Me faɗan hadisi nan faɗe ne, shine wane ne mai yin hadisi nan? Waye shi? Manzon Allah. A rarrabe masa hadisin sa, a raba ci akwai na Shafi'iyya daban, na Hanafiya daban, na Hanbaliya daban. Da Allah akwai ilimi cikin wannan? To yanzu kaga wani abun kunya da su yi kuma jahilci kai su. A Imamun Nawawi wace masaba yake bi? Shafi'iyya ne, amma yana bin ta ba bi na takalidanci ba, in ta saba yana bar mata. Haka ne Imamun Nawawi. To abun tambaya, me yasa kuke karanta Riyadus Salihina? Nasa ne. Arba'un Hadis nasa ne. Me yasa kuke karantawa? Wai me yasa? Ku ce hadisan suke ci Riyadus Salihina duk ku ce na Shafi'iyya ne mana, tunda yana dangana kan zuwa ga Shafi'iyya. Ku Arba'un Hadis wanda yara ma muke karantar da su, ku ce na Shafi'iyya mai tunda shi dan Shafi'iyya ne. Me yasa? Wallahi tallahi mutanen nan jahilai ne, kuma wallahi magana su ba ilimi a ciki. Hauragiya ne da hayaniya kawai, da ƙungiya da kungiyanci da masaba da masabanci. Amma dai insha Allah magoya za su gane shi karatu, wala da su gane. Allah ya sauwaka. Haka hadisi babu wani na Shafi'iyya ko na Hanafiya ko na Hanbaliya. Hadisi ba na saba da na masabanci bane. In ya tabbata manzon Allah ya faɗa, na dukkan musulmin duniya ne, dukkan musulmin duniya. Kana masaba baka masaba, kana ƙungiya baka ƙungiya, an aiko maka manzon Allah kuma dole ka bi hadisin sa. Wannan shine magana ta ilimi. An gane wannan? Na'am. Minti ɗaya, bismillah. Gashi ai ne ma na zo ƙarshe ma.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, game da shubuhat ɗin nan, akwai wata ita ma da suke yawan yaɗa dawa, kun san cewa in liman bai yi ba, kar ka yi, ko ka saba wa liman.
Eh, kar ka yi. Ko
Wannan matsala tana da muhimmanci ko dan yaya ne a ce wani abu akan ta ita ma. Matsala ce wadiha ba ta buƙatan wani jayayya in dai har munakasha ilmiya za a yi. An gano wanda ke ko? Ai shi yasa tun a farko na ce masail nan duk malaman nan tattauna kai. Kawai dai saboda dai ba za a ce an bari dan wani ya yi ba, ba a gamawa. Shi yasa muke zuwa ai. Abin da ake cewa shine yanzu idan liman bai aikata ta ba, wancan hadisin suke kafa hujja da shi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ce ju'ila al-imam li yutamma bihi. An gane yau? To misali ma mu yi at-taslimul jadali cewa din yanda suka faɗa in hakan mukhalafa ce, misali kar ma mu je muna ta jayayya a can, to zaka samu cewa fa su sun fi mu mukhalafa fa.
Sun fi mu.
Ko mun gano ne kyau ko? Domin mai sau da yawa zaka samu misali yanzu wa'en yanzu zaka zai bi liman mai in misali in yi wanda yake limamin da yake sallama biye sallama biyu, shi kuma sai ya ɗaya. Me wannan? Shi wannan shi ma ba mukhalafa bane. Sannan idan liman ya ɗora hannu shi ya sake, wannan ita ba mukhalafa bace?
shi ya sake,
Misali duk me yasa ba sa kallon wannan? Sannan hatta yanzu liman wani limamin zai yi kabbara sai ya ɗaga hannu daidai sai tunkunne, shi kuma sai ya zo sai ya ɗaga ko ya daidai kirjinsa ko ya ƙi hannun ma kawai ya kabbara. Me yasa bai ɗauko wancan hujjan ya aiki da shi a nan ba? Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Malamai sun nakashe wannan masail din, ba wani abin da malamai suka bari a kai. Amma abin da muke cewa mas'ala ce wadda aka yi saɓani a kanta, ba wani ja, ba a mas'ala ce almuttafaqu alaiha ba. An gani matsala ce da aka yi, in kuma matsalar da aka yi saɓani a kai ne, ba za ka zo ka lazumta ma wani ka ce wai dole sai ya bi fahimtar ka ba kai.
Ba a kyamar mutum a kanta ba sai yayi.
Lokacin tun muna 'yan makaranta, 'yan sakandare da sauransu, ana irin harkan MSS ɗin nan da waye, duk wannan hayaniyar an yi ta. Wani irin rikici ne baya kan wayannan matsalolin nisa ba.
Son Allah Allah saka malam.
Amin amin. Saboda ko liman bai ba kai za ka yi, shine abin nan din wannan din matsala din.
Kai za ka yi. Zubda ɗin, zubda ɗin, Allah ya saka.
Yawa insha Allah ta'ala.
Kuna ji akan wannan matsala, ai a cikin karatun malam na jin cikin waɗanda suka karatu ko wanda ya faɗa cewa babban matsalar mu da mu da su fa kyama da suke yi in an yi abu cikin malikiya shine fa matsalar mu da su. Amma ko da su wani abu da ya saba ma wannan, wala mun san inda suka kwaso wannan, mun sani. Mun sani wannan, in mun san inda suka yi wannan ɗebe ɗebe na su kwashe, mun sani. Amma matsalan shine sun bata matsayin da ilimi bai bata ba, har suna kyaman wanda bai irin nasu ba. Ko gane ba ne, kuma suna iya fitowa su sarraha. To wannan ne muka ce ba za mu kuma bar su ba. Muna ganin fahimtar da ka ɗauka kuskure ce, ba ta dalili mai ƙarfi, namun ya fi dalili mai ƙarfi. Kuma kai ne don baka da kunya ka zo ka ce wai mu bar namu, har kana ƙalubalantar mu, har ka ƙi bin mu sallah, har ka ƙi cin yankan mu, har ka ƙi mana sallah, har mun ka ba mata ka ƙwace. Aba malam, idan mu tanka musu. Amma yau da sun tsaya kan nasu wanda suka ɗauka na malikiya, ba su yi kyaman wanda ya ɗauki na hadisi ba, wallahi ba mu da matsala da su, mu ma mu sassauta musu. Amma ku ji kyaman mu har kuna ce kar a bi mu sallah dan na ɗora hannun dama na kan hagu, ko dan na yi sallama biyu, ko dan na yi ajinu ko ajinu, dan na yi jirsatul isa ko jirsatul isa, dan na yi sallama biyu. Ga hadisai karara, ga maganganu gata, kai ma naka kuya ɗaya ka je ka ɗauko masaban ka ta malikiya, kuma ba wanda ya wajabta mun binta, ko akwai wanda ya wajabta mun? Babu. Ba ai ko Imamu Malik ba, ba ai ko Imamu Shafi'i ba. Wannan mun maita, su ma masu bi ne. In sun dace Allah ya saka musu, in sun yi kuskure Allah ya gafarta musu. Wallahi wannan shine mu aqidan mu da su.
Malam, ina mutanen sun yi ganganci, ina ma sun yi gangancin amsa masu a nan gurin muƙabala.
Na maka su yi ganganci su kabala nan, wala ba za su yi ba. Su zo mana, ba ga sun yi zame-zame ba, su zo muƙabala, su zo muƙabala. Nan mun ƙirga musu muka ce yan Boko Haram ma Muhammadu su ya zo an yi lafiya, yan Tijjaniya sun zo an yi lafiya, yan Shi'a sun zo an yi lafiya. Anya ku da muke ganin ta dan gara dan ku ne yan dama dama, yan dama dama, ku zo a me ne safe ku? Sai suka ba cewa wai sai gwamnati ta ba da jami'an tsaro. Me ya magana jami'an tsaro?
Ba magana jami'an tsaro ba ita bace, maganar tsara ba shi ne ƙungiya za ta rushe, shi ne matsalar tsara.
Kun ji wai ƙungiya za ta rushe shine tsaron. Gaskiya ne. Suna ta kame kame. Dan gidan Shaudari ya zo na an yi muƙabala da shi, ko zaki sa ba da yi. Suka karci ihu sa ba, suna zikirin suka kuma suka fita. To sai ne muƙabalar ce ba za su iya yi ba.
Gaskiyar magana, wallahi ba za su iya yi ba ne, saboda ko wajen yadda yake karanta bakin, in dai wannan Dalhatu Kantanan ne, wala daga yake karanta bakin, muƙabalar za ta ƙare. In dai da ni za a yi, wala za ta ƙare cikin lokaci guda, don sai na sa shi ribas ya dawo sake karanta tukuna daidai. Wai da zu na ji wani muryarsa yana cewa inna amuru, wai inna amuru fa, saboda shi wannan wawun da ya gani a jiki, wai inna amuru. Kaga bai san na ruwadi na ɗaya ba ma, na ruwadi na ɗaya ba bai sani ba. Wai shine kuma ya dai zuwa ce muƙabala da shi. Kai, abun tausayi wallahi, abun tausayi, abun tausayi, abun tausayi. Bakin bai iya karantawa, kuma shine malamin su. Allah karɓa, Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka. Akwai waɗansu rubutu 'yan tambayoyi jiya ba a samu aka amsa musu ba. To yanzu kun ga kuna da ku jira a karanta a amsa ko a